Sokoto State youth call for considering Abdullahi A. Shehu as the Youth and Sports Development Commissioner to fill in the vacuum in the ministry. Correspondent on a market survey. Good evening and welcome to Alu TV News. Today, Monday, 30th September 2024, equivalent to the 27th of Rabiul Awwal 1446 after Hijrah. I am Saidia Muhammad with the news. President Bola Tinubu has sworn in Kudirat Kekere Ekun as the Chief Justice of Nigeria. The ceremony took place at the Council Chamber of the State House, Abuja. The swearing-in of Kekere Ekun as substantive Chief Justice of Nigeria follows her confirmation by the Nigerian Senate last week. President Tinubu had in August sworn in the new CJN in acting capacity following the retirement of Justice Olukayode Ariwoola. Justice Kekere Ekun becomes the 23rd Chief Justice of the country and the second woman to hold the position, the first being Justice Aluma Mukhtar. Kekere Ekun was born on May 7, 1958 in London, United Kingdom. Her quest in the legal profession was completed in Lagos, where she obtained her first degree in law in 1980. Kekere Ekun began her career in the judiciary in the capacity of the senior magistrate in the Lagos State Judiciary before being promoted to the status of State High Court judge. Her service to the judiciary was acknowledged in October 2022 by President Muhammadu Buhari, who awarded her the national honors of the Commander of the Order of the Federal Republic, CFR. The event had in attendance Vice President Kashim Shettima, Senate President Godswill Akpabio, Speaker of the House of Representatives, Right Honorable Tajuddin Abbas, Ministers of Information Muhammad Idris, FCT, Nyesom Wike, Justice Lateef Fagbemi, and Special Duties, Mr. Zivania. Following the creation of a vacancy for the position of Commissioner of the Ministry of Youth and Sports Development in Sokoto State, the Coalition of Youth and Sport Association in Sokoto State has requested Governor Ahmad Aliyu to appoint Abdullahi A. Shehu as Commissioner of the ministry. The coalition made the call during a press conference held at the press center of the Nigerian Union of Journalists, Sokoto. Aminu Al-Hussaini Amanawa has the details.
Abdullahi Shehu is a true Democrat and advocate of good governance.
Briefing the newsmen, the leader of the coalition, Jibril Abubakar, explained that the endorsement of Abdullahi Shehu was necessary considering his vast experience and zeal that will promote sport development and empower youth with appropriate adequate skills, knowledge and attitudes.
Public that Coalition of Youth and Sports Association in Sokoto State, which comprise of over 150 others association under it, have unanimously endorsed Abdullahi Shehu.
The group therefore stressed the need for Governor Ahmad Aliyu to consider their demand by appointing Abdullahi Shehu as the next commissioner of the Ministry for Youth and Sport Development in Sokoto State. According to the group, over the years, Abdullahi Shehu has constantly been doing philanthropic activities in Sokoto by paying medical bills for the less privileged, sponsoring annual tuition fees for students, as well as pushing young talented players to the global stage.
We believe his appointment will bring a lot of positive to sports and youth activity in Sokoto State.
The group therefore demanded that the youth commissioner shall fall within the age of 40 to give the young indigenous of the state a sense of belonging. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
Floriculture is the practice of culturing flowering plants for ornamental and aesthetic purposes. In this special outlook, correspondent Ummu Kalthum Ilyasu takes a look at the impact of planting a flower for house beautification. Her report.
The state of the flowering life cycle is germination when a seed falls on the ground.
It needs warmth and water to germinate. Some seeds also need light, growth, reproduction, pollinating, spreading seeds. Explaining how planting flowers started, Malam Muntari Aliyu Manatudu said, firstly, for a person to plant flowers, they should choose a planting spot. Do the plant you have picked need sun, shade or combination? Add compost to the soil. Beautiful flower gardens start with healthy soil. Dig holes, plant new flowers, farm soil around plants, water deeply and then add mulch. He added that to obtain the most suitable place for a flower, like most plant needs good soil to grow up stronger and healthy. Also, when deciding on a flower, visit a local gardening center to choose the best flower for your garden. He added that you should plant at the right time because even with the perfect soil, ideal location and healthy flowers, if you don't plant at the right time, your garden may not grow well. Dig a hole and get your flowers. Fill your flowers and plant your flowers water. Water it regularly, weed the area, deadhead your flower, add support, and then consider relocating. It's a process of moving the flower to a larger location and adding new flowers to their old location that will keep your garden growing big, healthy and beautiful. Afforestation is considered to be one of the most natural and technological simple ways to reduce carbon dioxide. Afforestation involves planting trees in areas that have not recently had any tree cover to create a forest. The main goals of afforestation are to serve as a method to reduce atmospheric, to increase soil quality, and to either avoid or reverse desertification. The forest created through afforestation also provided habitat to local wildlife, created windbreaks, support soil health and may also help improve water quality. It also has a lot of benefits that can help both mankind and the environment. Ummul Kaltum Ilyasu reporting for Alu TV.
Price of goods in Sokoto market has notably risen, causing concern among local consumers. A recent survey conducted by our correspondent Firdausi Shehu highlights that the price of a bag of rice in the Sokoto market has soared to 130,000 naira for a bag, up from 80,000 naira to 100,000 naira just 3 months ago. Our report.
Sagir Abdullahi, a local rice seller, attributed the rising cost to increased export activities. He said marketers are exporting rice from Sokoto to neighboring countries, which is driving the price up. Adding to the discussion, Sanusi Abubakar, the treasurer of the Rice Sellers Union in Sokoto, noted the significant demand for rice from contractors purchasing up to 20 trucks per day for government contracts. He added that the demand has impacted the local market significantly. However, some local consumers have expressed that the dealers are the ones responsible for the hike in price daily, and it is affecting them.
But now it's 130,000. Look at it. Now I can't afford to buy this. I have to go for local rice, Jamila, 4,007. Even that is on high side. Everybody should come out and talk that we cannot survive this. It is beyond us now. So let's come outside and talk. Don't be afraid of anybody. We have freedom to talk. So let's everybody come out and say it's bitter.
In contrast, yam sellers have reported a decline in price. A vendor said previously a tube of yam cost between 10,000 to 15,000 naira, but it has now dropped to between 6,000 to 7,000 naira. Chairman of Sokoto Traders Association Abubakar Chika Sarkin Gishiri encourages local consumers to remain patient during this period of economic uncertainty and express hope that things will be normal soon. He commended Governor Ahmad Aliyu for his efforts in distributing fertilizer to local farmers for free.
which could help boost agricultural productivity in the state. Meanwhile, sellers of other commodities, including spaghetti, palm oil and cooking oil, have indicated that rising fuel prices and the weakening of the naira against the dollar are contributing factors to increased costs. Firdausu Shehu, Alu TV News.
And now to end the news, a recap of the main point. We reported to you that the Sokoto State Youth have called on the state government to consider our legendary sports national Abdullahi A. Shehu as the Youth and Sports Development Commissioner to fill in the vacuum in the ministry. And lastly, we told you that our correspondent Firdausi Shehu examined the price of commodities as it kept on skyrocketing in Sokoto market. That ends the news. On behalf of our news editor, Bashir Abubakar, and the news production team, I am Sadia Muhammad saying goodbye, and do not forget to stay tuned for our version coming shortly.
Jama'a, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa da labaran Alu TV. A yau muna Asabar, 7 ga watan Satumban shekara ta 2024, wanda ya daidai da 4 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Nafisa Kabiru Muhammad suna.
Mun shiga tsarar gwadi a nuna a dole da kai mai fahari.
Sokoto ta samu ci gaba.
An bubbuɗe tituna a kan randa ba wuce don rage jinkiri.
Duk a cikin shekara guda.
Cinkoso inda duka duba a yanzu ba za ka gane shi ba.
Duk a cikin shekara guda.
Sokoto ta samu ci gaba.
Ahmadu dan Aliyu wahidin Allah ya daɗa maka ja gaba. Birnin Shehu yau dukan mu mun shaida baka danna hakin mu ba.
Alkawuran duk da gwamna Ahmadu ya mana aikuwa sun cika.
Duk a cikin shekara guda.
Nine point agenda zahiri ga su da ɗaiɗai suna cika.
Sokoto ta samu ci gaba.
Ruwa, ilimi, lafiya da noma su ya faɗa za ya haɓaka.
Duk a cikin shekara guda.
Bunƙasar arziki da ba da tsaro duka bai mantawan gaba.
Duk a cikin shekara guda.
Sokoto ta samu ci gaba.
Ahmadu dan Aliyu wahidin Allah ya daɗa maka ja gaba. Birnin Shehu yau dukan mu mun shaida baka danna hakin mu ba.
Yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu abun da ake faɗa.
Duk a cikin shekara guda.
Ba mai zaɓe na tumun dare ba fa Ahmadu ya zama mannaɗa.
Sokoto ta samu ci gaba.
Ko ta ina ayyuka da dama a yayi su har a Tudun Wada.
Duk a cikin shekara guda.
Ya zama dole a jinjina masa, Ahmadu ya cika shugaba.
Duk a cikin shekara guda.
Sokoto ta samu ci gaba.
Ahmadu dan Aliyu wahidin Allah ya daɗa maka ja gaba. Birnin Shehu yau dukan mu mun shaida baka danna hakin mu ba.
An raba taki na zamani ga manoma ba ya da adadi.
Duk a cikin shekara guda.
Noman rani da damina mun riƙe shi yana rage raɗaɗi.
Sokoto ta samu
Systems empower students to fully immerse themselves in their studies, whether they prefer a real-time interaction or self-paced exploration.
Here our dedicated faculty members bring learning to life using their dynamic teaching style, ensuring that students are engaged and inspired every step of the way. Our holistic approach to learning goes beyond the classroom, encompassing support systems that cater the diverse learning needs of our students, from personalized monitoring to innovative learning tools. We are committed to unlocking the full potential of every individual who walks through our doors. Join us at Northwest University, where our transformative learning environment is designed to inspire and empower our students to achieve their brightest futures. Experience the difference of place, where even the most reluctant learners discover the joy of learning and thrive. Welcome to Northwest University Sokoto. Knowledge, excellence, and success. Please be like my friends, join the Northwest University Sokoto, which is located at Kalambaina Industrial Layout. We are offering the following programs.
Ƙungiyoyin matasa a nan Sokoto sun bayyana buƙatar da ke akwai na ganin an naɗa Abdullahi A. Shehu domin cike giɓin ma'aikatar matasa da wasanni a matsayin sabon kwamishina. Muna da rahoto na musamman dangane da tashi da ma hauhawar farashin kayayyaki, musamman ma dai kayan abinci a nan Sokoto. Masu kallo, barka da sake kasancewa da ku a cikin labarun Alu TV. Yau da muna 30 ga watan Satumbar 2024, daidai da wato 27 ga watan Rabi'ul Awwal na shekarar Musulunci ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Aminu Alhussein Amanawa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a yau ya rantsar da Kudirat Kekere-Ekun a matsayin babbar alƙalin alƙalai ta ƙasa. Naɗin nata dai ya gudana ne a fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Naɗin nata dai na zuwa ne biyo bayan tabbatar da ita da majalisar dattawa ta yi a makon nan. A dai watan Agustan da ya gabata ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da sabon alƙalin alƙalai a matsayin muƙaddashi biyo bayan ritayar mai shari'a Ola Kayode Ariwoola. Mai shari'a Kekere-Ekun dai ta zamo mai babban alƙalin alƙalai ta ƙasa ta 23, kana mace ta biyu da ta riƙe wannan muƙamin tun bayan wato mai shari'a Aloma Mukhtar. Kekere-Ekun dai an haife ta ne a 7 ga watan Mayun shekarar 1958 a birnin London na wato Burtaniya, inda ta kuma soma aikin wato shari'a ne a birnin Lagos, inda ta samu digirinta na farko a shekara ta 1980. Kekere-Ekun dai ta soma aikin ta wato a matsayin babbar jami'ar kotu magistrate ta biyu da ke birnin Lagos, kafin samun ci gaba da ta kasance wato babban mai shari'a a kotun jihar Lagos. Irin rawar da ta taka dai ne da ya sanya a watan Oktoban 2022 shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba ta kyautar karramawa ta CFR. Bikin naɗin nata dai da aka gudanar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja ya samu halartar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da shugaban majalisar dattawa na ƙasa Godswill Akpabio da ma kakakin majalisar wakilai ta ƙasa Right Honorable Tajudeen Abbas, sai kuma ministan yaɗa labarai Muhammad Idris da ministan birnin tarayya Nyesom Wike Da ministan shari'a Lateef Fagbemi da ma ministan aika na musamman Mr. Zephaniah. Biyo bayan samun gurbi a ma'aikatar matasa da wasanni ta jihar Sokoto, a yau gungun wasu matasa sun bayyana buƙatar da ke akwai ga gwamnan jihar ta Sokoto Dr. Ahmad Aliyu na ganin ya naɗa wato Abdullahi A. Shehu a matsayin sabon kwamishinan ma'aikatar matasa da wasanni ta jiha. Buƙatar ƙungiyoyin matasan na zuwa ne yayin wani taron manema labarai da suka gudanar a cibiyar 'yan jaridu ta birnin Sokoto. Ga fassarar rahoton.
Babban gudunmawa shine kamar yaƙi da fafutuka da ya yi na ganin cewa an kafa wannan gwamnati mai ci.
Da yake ƙarin haske ga manema labarai, jagoran haɗakar ƙungiyoyin matasan Jibril Abubakar ya bayyana cewa sun fito da sunan Abdullahi Shehu ne la'akari da irin ƙwarewansa da ma ƙudurin da yake da na ganin ci gaban harkokin wasanni, ƙarfafawa matasa da ma canza halayyar matasan jihar Sokoto.
Wannan matashi mutum ne wanda yake matsayinsa da shekarunsa idan aka diba matashi ne wanda ya fi cancanta a ce shi ne matashi wanda zai jagoranci al'amuran matasa a wannan jiha.
A da haka haɗakar ƙungiyoyin suka bayyana buƙatar da ke akwai ga gwamna Ahmad Aliyu na ya duba buƙatar tasu ta hanyar naɗin Abdullahi Shehu a matsayin sabon kwamishinan ma'aikatar matasa da wasanni ta jihar Sokoto. A cewar haɗakar ƙungiyoyin matasan, shekaru da dama da suka gabata Abdullahi A. Shehu ya kasance wani ɗan kishin al'umma inda yake tallafawa wajen biyan kuɗin lafiya ga marasa ƙarfi, tallafawa wajen biyan kuɗin karatu ga ɗalibai da maganin an fito da baiwar sababbin 'yan wasa a idon duniya.
Shi ne matashi wanda zai jagoranci al'amuran matasa a wannan jiha.
A ƙarshe dai, yayin taron manema labaran, haɗakar ƙungiyoyin matasan sun bayyana cewa ba wa matashi dama na kasancewa kwamishina, musamman a ma'aikatar matasa na ɗan ƙasa ga shekaru 40, wata dama ce da za ta kasance ga matasa na ganin cewa su ma ana damawa da su a lamuran na shugabanci. Ƙarshen shi wannan rahoton kenan. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV. An yi amanar cewa shuka fulawa na taimakawa wajen kyautata kyawun muhalli da ma ingantar sha'ani na tattalin arziki da ma sha'ani na wato sauyin yanayi. A wannan rahoto na musamman, wakiliyarmu Ummul Kaltun Ilyasu ta yi mana duba ne dangane da alfanun da ke tattare da shuka, musamman ma dai shuka ta fulawa. Ga rahoton nata.
Fure yana tohuwa ne a lokacin da 'ya'yanta suka faɗi ƙasa, sannan yana buƙatar ruwa ɗumi domin samar da wasu furannin. Bayan nan sai girma, haihuwa da kuma yaɗuwar iri. Malam Muntari Aliyu Mana Tudu, shugaban ma'aikatar gadina da ke jihar Sokoto, ya bayyana matakan da ya kamata a bi domin shukar ta fulawa, inda ya ce da farko ana samun wurin da ya dace da shukar, duba da idan shukar tana buƙatar rana, inuwa ko kuma duka biyun. Ya ƙara da cewa domin samun ingantacciyar fulawa kamar sauran shukoki, yana da kyau a samu ƙasa mai kyau domin ƙarko, girma da kuma lafiyar fulawar.
Irin wannan ice mangopolia, ana kira ne mangopolia, amma wasu na ce ana kira ne kuma masquerade, mai tsawon nan, nau'i daban-daban. Sannan mun irin kamar kana iya sa bancin shi ka sa masquerade haka, za ka sa fulawa ka ƙara ba ka sa masquerade haka, za ka bi su a layi a wul ɗin katanga. Yawwa, sai kuma ko su idan suka tashi, shi masquerade ɗin yana ɗaya daga cikin kare maka muhallin gida, ga ƙawa kuma ga kariyar muhalli. Duk wanda iska ta taho, irin kaga irin lokacin da aka samu irin iskan da aka samu, za ga yana taɓa ɓalla gidaje shi a katanga ta faɗi bina da duk kwanna su tashi. To in dai akwai fulawa, bisa iya Allah wannan abin zai tsaya cat, zai tsaya insha Allah. Sai daga ji iska in ya biyo, sai ga kawai shi na biyan hawan ginin, kana gana furfurfur ba da ba, sabanin inda babu itace.
Ya ce yana da kyau ga wanda zai yi shukar fulawa ya ziyarci lambu domin zaɓar wanda ya dace, a cire matattun ganyayyaki, sannan a canza mata wuri zuwa wani babban wuri.
Ya ce hakan yana taimakawa wajen bunƙasa kyawu, girma da kuma lafiyar shi. Tsarin kafa daji ya ƙunshi shukar itace a wuraren da itace suka ƙaranta domin kafa daji. Yawaitar itace wata dama ce da ake amfani da ita domin samar da iska mai kyau. Sannan kuma yana taimakawa wajen tace iskar da shuka take shaƙa da kuma fitarwa domin taimakawa ƙasa wajen fitar da sabuwar shuka. Sannan yana da alfanu wajen taimakawa mutane da kuma muhalli. Ummul Kaltum Ilyasu, labaran Alu TV.
An yi amannar cewa farashi, musamman ma farashin kayan abinci, na ci gaba da hauhawa a nan birnin Sokoto. Wani bincike da wakiliyarmu Firdausi Shehu ta gudanar ta lura da yadda ake ci gaba da samun tashin farashin kaya, musamman ma dai da yanzu ake sayar da buhu ɗaya na shinkafa a farashin naira 130,000, saɓanin a can bayan da ake sayar da buhun a farashin 80,000 har zuwa naira 100,000 a watanni ukun da suka gabata. A wannan rahoton za ku ji yadda farashin ke ci gaba da hauhawa, ga kuma rahoton nata.
Sagir Abdullahi, wani mai sayar da shinkafa, ya danganta tsadar farashin da fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje. Ya ce 'yan kasuwa na fitar da shinkafa daga Sokoto zuwa ƙasashen da ke makwabtaka da ita, wanda hakan ya sa farashin shinkafa ya tashi. A nasa jawabi, ma'ajin ƙungiyar masu sayar da shinkafa a Sokoto, Sanusi Abubakar, ya bayyana matuƙar buƙatar shinkafar 'yan kwangilar da ke siyar manyan motoci kimanin 20 a kowace rana domin kwangilolin gwamnati. Ya ƙara da cewa buƙatar ta yi tasiri sosai a kasuwannin cikin gida. Sai dai wasu daga cikin masu siyan kayayyaki na jihar sun bayyana cewa dillalai ne ke da alhakin hauhawar kayayyaki a yau da kullum, kuma hakan yana shafar su.
Shi ne gumin wanda muka sayi da muna sayi Jamila 4,100, 4,000, 4,200 ko 4,000 ma daidai, amma yanzu gashi muna sayi ne 4,700 da 800 da 600.
Allah ya sani, amma ni wasu nika tausaya ma na ƙasa garam. Ya ya kamata duk hanyoyin da gwamnati za ta bi ta dan samun mu talaka abubuwa na jin daɗi na hikima wanda ya zama sawaba ga shi talaka shi ɗan ji.
To, ina kira ga gwamnatin jiha har ta tarayya da 'yan kasuwa don su dibi abin da al'ummar jiha da tarayya take ciki domin su kawo mana ɗauki, domin idan gwamnati tana da abin da takarar rawar da za ta yi, yanzu kamar da aka cewa gumi ya yi tsada, gwamnati za ta iya kawo nata ta kawo farashi. To, lokacin da ta kawo nata farashi, insha Allahu kai ɗan kasuwa da ka sai da kwanon gumi mai tsakkuwa naira 4,300, insha Allahu dole ka rage.
Saɓanin hakan, masu siyar da doya sun bayyanar da rahoton faɗuwar farashi. Wani dillali ya ce doya ƙwaya ɗaya yana akan naira 10,000 zuwa 15,000, amma yanzu ya rage zuwa tsakanin 6,000 zuwa 7,000. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwan Sokoto, Abubakar Cika Sarkin Gishiri, ya ja hankalin kwastomomi da su ci gaba da haƙuri a wannan lokacin na matsalar tattalin arziki, tare da fatar al'amura za su daidaita nan ba da jimawa ba. Ya yaba wa Gwamna Ahmad Aliyu bisa ƙoƙarinsa na raba ma manoma taki kyauta, wanda hakan zai taimaka wajen bunƙasa noma a jihar.
Jama'a, a yi haƙuri, a yi haƙuri, mu ci gaba da tuba ga Allah, mu roƙo shi, mu ci gaba da roƙon shi. In Allah so, waɗannan jarabobin da muka samu na tsadar rayuwa, to Allah zai sauwaƙa. Mun san cewa Allah ya faɗa mana duk da tsanani ya zo, to sauƙi na nan tahi. Bayan haka, muna ƙara godiya ga gwamnatin jihar Sokoto da irin kyakkyawan shiri da take yi na ganin cewa an bunƙasa kasuwanci tare da wadata al'umma ga al'amarin more rayuwa a wannan jiha. Dalili na shine, a kowane lokaci yanzu kaga kwanan nan ba da daɗewa ba, gwamnatin jihar Sokoto ta ba manoma taki kyauta. Yanzu ta yi oda abinci, ta ce kuma za ta sayar ga farashi mahi sauƙi.
A halin da ake ciki, masu sayar da wasu kayayyaki da suka shafi taliya, manja da man girki sun nuna cewa tashin farashin man fetur da faɗuwar darajar naira idan aka kwatanta ta da dala ne ke haifar da ƙarin farashi. Firdausu Shehu, labaran Alu TV.
To, da kuma wannan ne labaran na wannan lokacin suka kammala, sai dai kafin mu yi sallama ga muhimmai daga kanun su. Tun da farko mun labarto muku cewa an bayyana buƙatar da ke akwai na naɗin Abdullahi A. Shehu A matsayin sabon kwamishinan ma'aikatar matasa da wasanni ta jihar Sokoto. Haka ma kun ji mu da rahoto na musamman dangane da yadda ake ci gaba da tashin, wato samun tashin farashin kaya, musamman ma dai kaya na abinci a nan Sokoto. To, madadin editan labaran da Bashir Abubakar, sunana Aminu Artin Amana ke maku fata alkhairi. Assalamu alaikum.